Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gimbiya Balaraba, kashi na 10 na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Fulani ita ce matar mai martaba ta uku. Lokacin da sarki ya aure ta, sai aka dinga surutai cewar ya aure 'yar malamin shi, kuma ba 'yar sarauta ba ce. Nan kishiyoyi suka sanya ta a gaba. Lokacin ba ta da shekaru da yawa, ba ta fi shekara 13 ba. Da yake yarinya ce mai hankali, san ba ta yi musu rashin kunya ba in suna zaginta. Sai dai ta shige gurinta ta ta kuka tana gaya wa Allah damuwarta. Kusan shekarar ta 15 a gidan, sannan Allah ya bata ciki. Da yake doguwar mace ce, sai cikin ya ɓuya. In banda mai martaba babu wanda ya sani a cikin gidan. Sai ko jakadiyarta mai suna Shafa'atu, da yake ita take hidima da ita. Cikin ikon Allah da lokacin haihuwa ya zo, ta haihu lafiya, babu matsalar komai. Jakadiya Shafa'atu ce ta gyara jariri tsaf, ta kwantar da shi a wani ƙayataccen gado mai kyau irin na yara. Sannan ta zo ta taimakawa mai jego, ita ma ta shirya tamkar ba ita ce ta haihu ba. Nan ta zube a gabanta tana yi mata sannu. Ta ce, ranki ya daɗe, ki faɗa abin da kike buƙatar ci, yanzu sai a kawo miki, sai ki kwanta ki huta. Fulani ta sauke ajiyar zuciya sannan ta kalle ta. Tana da damuwa, ta ce, bana buƙatar komai yanzu, kawai ki je ki faɗa ki kira mun, ki je fada ki kira mun mai martaba. Da sauri ta miƙe ta fita daga ɗakin domin cika umarnin da aka bata. Lokacin da ta isa fada cike take duk su Waziri Zayyani daga Ladima da Wambai haɗe da dakatai duk suna gaban sarki a gurfane. Ta karasa ta je ta kwashi gaisuwa, sannan ta isar da saƙon uwar ɗakinta. Nan fada ta yi shiru, kowa yana mamakin yarinya karama za ta aiko kiran sarki. Kowa jira yake ya ga zai je ko ba zai je ba. Abin mamaki, mai martaba ya miƙe a nitse ya kalli mutanen gurin ya ce, zan shiga in fito yanzu, a ci gaba da tattauna maganar da muke, insha Allah na da za mu samu mafita. Yana gama faɗar maganar shi ya wuce. Wasu dogara uku suka bi bayan shi suna baza babbar riga tare da faɗin, takawarka lafiya, gaba salamun baya salamun, sarki mai adalci, a fito lafiya. Jakadiya Shafa'atu ta bi bayan su, ita ma tana nata kirarin. Nan bakin ƙofa suka tsaya bayan mai martaba ya shiga ɓangaren Fulani. Tana zaune ita kadai tana tunanin irin rikicin da zai tashi matuƙar mutanen gida suka ji cewar ta haihu kuma ɗa namiji. Waɗanda ba su san da zaman cikin ba ma cewa za su yi ƙarya ne. Ita tsoronta kar ta je a sabautar mata da yaro. Mai martaba ya yi mamakin ganin ta tsaf tamkar ba ta haihuwa. Sannan ga yaron shi mai kama da shi, matuƙa tamkar an tsaga kara. A hannunta tana shayar da shi. Ya ƙarasa kusa da ita da sauri, fuskarsa ɗauke da murmushi. Ya ce, Fulani mai halin manya, mace mai kara da kawaici da kunya. Yau na ƙara tabbatarwa cewa ke alkhairi ce a gare ni. A nutse ta miƙa mishi jinjiri tana murmushi. Ta ce, gaskiya na ji daɗin wannan yabon da kai mun. Yau Allah ya sauke ni lafiya, kaga baiwar da Allah ya yi mana. Hannu biyu sa ya karɓi jariri cikin farin ciki ya ce, masha Allah. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki da ya mun wannan baiwa. Allah shine abun godiya. Kunnen shi ya kara daidai na ɗan nashi ya mushi huɗuba kamar yadda Annabi ya faɗa, sannan ya kira shi da sunansa sau uku. Sai ya miƙe tsaye gami da rungume shi ya ce, za mu je fada da shi domin ta san da zuwansa. Hankalin Fulani ya tashi, amma sai ta dake wa zuciyar da ta yi addu'a. Ta san babu abin da zai samu ɗanta face da sanin Ubangiji. Nan mai martaba ya fita da jinjiri a hannun shi, fuskar shi ɗauke da walwala. Fada na ci gaba da tafiya kawai suka ga sarki ya shigo rungume da yaro. Nan hankalin kowa ya tashi, aka fara rigirgen karɓar yaro. Waziri Zayyani ne ya nasarar karɓar shi daga hannun sarki. Lokacin da ya zauna ya ce, ranka ya daɗe, a ina muka samu yaro mai kama da kai sak, sai ka ce an tsaga kara. A nitse mai martaba ya ce, yau Allah ya yi mun baiwar shi, Allah ya sauƙi Fulani lafiya, shine dalilin kirana. Saura kaɗan waziri ya yadda yaron, jikin shi ya dinga karkarwa kafin ka ce kwabo, gumi ya jiƙa mishi riga, sai ya fara mutsu-mutsu da baki, kwata-kwata ya rasa abin da zai ce. Fada ta ɗauki murna, kowa yana faɗin albarkacin bakin shi. Wasu na ɓoye damuwarsu banda waziri, domin miƙewa ya bar fadar yana saɓe babbar riga, tamkar zai tashi sama.
Haka ya shige gidansa da ke cikin gidan sarautar. Kafin ka ce kwabo labari ya watsa cikin gida. Uwar gidan mai martaba ta turo jakadiyarta domin ta tabbatar, sannan ta sa aka kira mata malaminta domin ya mata bincike. Malamin ne ya ce wannan yaron da aka haifa ba za mu iya kashe shi ba, saboda yin hakan zai janyo mana shiga haɗari da ni da ke. Amma abin da za mu yi masa guda ɗaya ne, za mu iya cire masa son mulki a zuciyarsa, sai dai ya ga ana yi. Ta ce dama ya abin da nake so kenan, kamar yadda ban haifi namiji ba, haka bana so wata ta zo ta haifi namiji wanda zai gaji sarauta. Saboda haka kawai a cire mishi son mulki, inda Halima a sanya masa tsanar gidan nan, ko a kaɗa shi a yi mishi kurciya kawai, ya bar garin nan gabaki ɗaya. Za mu yi ƙoƙari iya iyawar mu, ke daidai abin da muka umarce ki ki yi, kar ki fasa. Yanzu dole za mu yi ‘yan yanke-yanke kuma za mu yi kwanan bori. In gari ya waye sai a yi sadake-sadake, za ki ga abin mamaki. Haka suka dinga ɗauki ba daɗi kan zuwan sarki Almansur duniya, dan ganin sun sarauta shi tun yana yaro, amma da yake yana cikin kariyar Allah haɗe da addu'ar iyaye, babu abin da ya same shi dangane da mugun abin da suke yi mishi, kuma kullum ci gaba yake yi har kawo yau da ake maganar aure. Wannan kenan. Wayar shi ce ta kara ya ɗauka yana dubawa, Maddubo sunan da ya gani kenan. A hankali ya ɗaga ya gyaran murya gami da cewa ka shigo ne? Daga ɗaya ɓangaren Maddubo ya ce i ga na a fada muna gaisawa da mai martaba, yanzu zan shigo. Oke, ina ɓangaren Ummi. Shikenan zan shigo yanzu, dama ina so mu gaisa da ita. Sai ka shigo, ya faɗa yana ƙoƙarin kashe wayar. Ummi ce ta ce kai da waye? Madduba ne. Murmushi ce ta ce ai shi babu ruwan shi wallahi, na lura baya biye wa sauran 'yan uwan shi. Yakan zo lokaci zuwa lokaci muna gaisawa. Shi yasa muke shiri da shi sosai Ummi. Kin san bana shiri da mutum munafiki. Nan Madduba ya shigo ya zube gaban Ummi yana kwasar gaisuwa. Cikin sakin fuska Ummi ta amsa masa tana tambayar shi mutanen gida. Ya ce Ummi ni yau kwana na biyu da dawowa. Wallahi gidan ma sai jiya na shiga. Ayya to masha Allah, in ka ƙara shiga ka miƙa min gaisuwa gurin iyayen naka. Za su ji insha Allah. Nan suka miƙe tare, Ummi tana shi musu albarka, tana musu fatan ɗorewar zumuncin nasu. Ɓangaren shi suka nufa suna tafiya suna hira, yayin da hadiman da suke haraba gurin suka dinga kawo gaisuwa, Madduba ne kawai yake amsawa. Shi ko uban gayya tafiya kawai yake kansa a ƙasa, tamkar wanda baya son kallon rana. Wasu haɗaɗɗun kujeru suka zauna wanda suke kewaye da ƙayataccen falon wanda ya sha shimfiɗoɗi irin na gidan sarauta, ga wasu manya-manyan tuntu. A can kan wani tudu shi ma ya sha shimfiɗu masu kyau. Madduba ya ce na lura san baka iya tarbar baki, baka iya tarbar baki ba wallahi. Baka ji yadda makogaro na ya bushe ba, amma ko ruwa baka bani na sha ba. Wani irin kallo ya mishi yana mutse fuska, ya ce in har ni ne zan kawo maka ruwa to zaka kwana a nan. Dariya ya miƙe ya ce masifaffe kawai, kar Allah ya sa ka bani, ai ina da kafafuwa. Tsaki ya ja yana limshe ido ya ce ka san kana da kafafu to meye na magana? Saboda ka raina min hankali. Madduba ya ce dan Allah kar ka dame ni da masifa, ka tsaya ka saurari abin da na zo da shi. Ya faɗa yana zama kusa da shi yana ƙoƙarin buɗe robar ruwan da ya ɗauko. Cikin yanayin magana shi ya ce Allah ya sa tana da muhimmanci. Ka zo kana wani damuna, matsalata ta fi taka. Ajiye robar ruwan ya bayan ya gama sha ya ce magana ce mai muhimmanci mana. Tun kafin yi tafiya na so mu zauna mu yi magana. Allah bai nufa ba sai yanzu. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ci gaba da cewa akwai yarinyar da na haɗu da ita wallahi a garin yawace yawace na a wajen cin abinci. Ka san ni dai da son cin abinci mai daɗi. Kawai kwanaki Buba ya ɗauke ni muka shiga kasuwa gurin wani abokin shi. A lokacin yunwa duk ta ishe ni. Dole ta sa muka fito daga kasuwar domin mu samu abin da za mu ci. Kawai Buba ya ce akwai gurin cin abinci mai kyau bakin kasuwa mu tsaya mu ci. Ba sai mun fita wajen gari ba. Tunda muka shiga gurin ido na ya tozali da yarinya. Na ji duk duniya babu macen da ta dace da ni kamar ta. Yanzu abin da nake so da kai kawai ka shige min gaba gurin neman aurenta, domin ni kam na yi mata. Domin ni kam na yi mata. Martaba ya ƙarashe maganar tashi yana sauke ajiyar zuciya.
Fuskar shi cike da farin ciki da annashuwa. Wani irin tsaki sarki ya ja yana wa Modibo wani irin kallo, ya ce lalle ka raina mana hankali. Duk da ka gama yawace yawacen ka, ka zo ka kare a gurin mai tuwo tuwo saboda tsabar ka raina min hankali ka zo ka ce ni zan shige maka gaba. Kar Allah ya sa ka aure ta din. Modibo ya karyar da kai kamar wani maraya ya ce, ka san ko yanda nake son yarinyar nan? Wato na kawo maka kuka na, kai da nake tunanin zaka share min hawaye, ka goya mini baya akan al'amarin, shine zaka sace min gwiwa ko? Bai kamata ka yi min haka ba. Kaga malam, ni fa ka fitar da ni daga cikin wannan al'amarin naka. Kawai ka rasa wacce zaka ce kana so sai yar talla a bakin kasuwa. Kai ka san 'ya'yan tallan nan ba tarbiyya ce da su ba. Ka sani ma ko tana biye-biyen maza, kawai ka je ka kwaso wa kanka datti da ƙarzuwa, ka ɓata mana zuri'a. Kar ka ƙara sa ni cikin wannan shirman naka. Cikin fusata Modibo ya dakatar da shi ya ce, ka yi ƙarya ka ce wannan yarinyar tana da ƙarzuwa ko karuwa ko kuma mai zaman kanta. Yarinya ce natsatsiya, kamila, mai tarbiyya. Sana'ar siyar da abinci da take yi domin rufin asirin kanta ne, saboda na lura iyayenta ba wasu masu ƙarfi ba ne. Amma bari ka ji, duk izzarka da takamarka, ka ga wannan yarinya, to wallahi ita ma ta bi ka izza da takama. Saboda haka in kana so mu shirya da kai, kar ka ƙara aibata min ita, saboda zuciyata ba za ta iya jurewa ba. Dariya sarki ya kama yi masa yana nuna shi da hannu ya ce, amma ka bani kunya wallahi. Yanzu akan yar tuwo-tuwo kake wannan tada jijiyar wuyar? Share shi Modibo har yanzu da murmushi a fuskarsa ya gyaran murya gami da Zubami da ƙara gyara kwanciya cikin kishin gida ya ce, zan so in ga wannan yarinya. Da je ban yi niyyar zuwa ba, amma ganin yadda ka hakikance a kanta yasa dole zan je na ganta. Yanzu yaushe ka shirya tafiyar? Sakin fuska ya juyo yana kallon shi ya ce, a inda gizo ke sakarsa kwata-kwata yarinyar ta ki amince min zuwa gidansu. Yanzu ma da ƙyar na karɓi lambar wayar ta wallahi, amma dole in sa a bincika min gidansu. Shiru sarki yana nazarin maganar sa, ji yake tamkar ya tsinka mishi mari saboda yanda ya bashi haushi. Gashi bashi da halin magana, yanzu zai hayayyako masa da masifa. Ya lura abokin nashi yayi nisa sosai kan san yarinyar. Sai kawai mai mishi shiru, yana ji yana magana sa amma bai kula shi ba. Kai mun shiru, ina ta magana ni kadai. Me kake so in ce maka yanzu? Ya faɗa hankalin shi akan wayar shi. Ya ci gaba da cewa ka ce yarinyar ta ki baka dama, kaga kenan ba ta son ka, saboda haka sai ka hakura kawai, domin wahalar da kanka za ka yi gurin macen da ba ta son ka. Shiru Modibo yana jin tsoron faɗa mishi magana da ke bakinsa. Da ƙyar da ya samu ya ce, abin da za mu yi kawai mu je can gurin inda take sana'ar tata kafin mu samu mu san gidan nasu ko? Wannan ne kuma ba za a yi da ni ba, ko me za ka yi sai dai ka yi. In ka damu ka sa a duba maka gidan iyayenta, ni kuma na yi maka alƙawarin zan maka jagora insha Allahu. Ya ƙara shi maganar ba tare da ya kalle shi ba. Ai kuwa dole gobe na nemi adres ɗinta ko ta halin kaka ne. Tafe baki ya ce, mu bar maganar nan haka, mi wata magana mai muhimmanci, wallahi raina ɓaci yake yi, nan dai babu yanda zan yi da kai ne. Dole ta sa Modibo barin maganar ba don zuciyar shi na so ba, suka shiga wata hirar ta daban. Can wayar sarki ta kara a nitse ya duba fuskar wayar. Halisa ce. Ɗauke kansa ya daga kan wayar har ta katse. Wani kiran ne ya ƙara shigowa a karo na biyu. Nan ma ta katse bai ɗauka ba. Modibo ya ce, matsala ta da kai kenan. Sai a yi ta kiranka a waya don tsabar wulaƙanci ka ki ɗagawa. A yamutse ya ce, ka san wace ce ne? Sai ka faɗa. Wannan shashashen yarinya ce Halisa. Dariya Modibo ya sa ce, wai kai har yanzu baka sallama mata ba ne? Tsaki ya ja cikin damuwa ya ce, zaman da ka gani ina yi gurin Ummi zancenta take maimaita mun. Wai dole sai na aure ta, babu yanda na iya, dole in yi musu biyayya. Amma kai kanka ka san yarinyar ba ta burge ni saboda ɗabi'unta duk ba masu kyau ba ne. Addu'a za ka yi, ka san dole ne mu yi wa iyayenmu biyayya kan dukkanin abin da za su zo mana da shi, matuƙar bai saba shari'a ba. Amma ina ganin za ka iya da ita duk taurin kanta, tunda na lura tana son ka da yawa. Kafin Modibo ya rufe bakin shi, ɗaya daga cikin bayan da ke tsaye a bakin ƙofar shiga falon ya sallama ya zube nan bakin ƙofa.
Ta ya ƙasa ya ce, ranka ya daɗe, Gimbiya Halisa ce ta zo da jama'arta. Shiru ya kawai yana latsa-latsa a waya. Maduba ya ce, je ka ce su shigo. Da sauri ya miƙe gami da cewa, an gama ranka ya daɗe, Allah ya taimake ka. Yanzu zan cika umarninka. Ya fice da sauri. Maduba ya kalle shi a fakaice yana ƙunshe dariya. Ya ce, ka ga mutuniyar taka, muna zancen ta sai ga ta tazo. Gashi baka ce komai ba. Uffan bai ce masa ba har Gimbiya Halisa suka shigo ita da masu take mata a baya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu alaikum.